بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a masu bibiyar mu a wannan tasha ta Guzurin Alkiyama, barkanmu da wannan lokaci, da fatan mun yi lafiya. A yau insha Allah Tabaraka wa ta'ala za mu gabatar muku da muhadara mai taken "Kaifa taktubul Qur'an", ta yaya za ka iya rubutun Alƙur'ani. To alhamdulillah, Allah ya sauƙaƙe mana, ya ba mu abun cikin sauƙi. Kafin shiga bayani zuwa ga hanyar samun iya rubutun Alƙur'ani, ga tahdidi da taharidi da tashji'i, ƙarfafa gwiwa, kwaɗaitarwa, zaburarwa, ƙarfafa gwiwa zuwa ga ƙarin riƙo da Alƙur'ani. To alhamdulillah, a gaskiyar zance, nutsa, dilimiya, ƙanƙamewa cikin hidimar Alƙur'ani mai girma al'amari ne mai ƙima, al'amari ne mai tsada, al'amari ne mai matuƙar muhimmanci a wurin Allah Subhanahu wa ta'ala. Kuma tabbas Allah Subhanahu wa ta'ala baya muwafaƙantar da mutum zuwa ga wannan face wanda dama tun fil azal ya zama daga cikin ahalullah, daga cikin ahalin Allah, kuma ya zamo cikin mutanen Allah na musamman, bayan Allah keɓantattu na daban. Sai wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya shi daga cikin wa'inda Allah Subhanahu wa ta'ala ya zaɓe su zaɓa ta tuntuni. Ya zaɓe su a nan gidan duniya, kuma ya zaɓe su a gidan lahira, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi mana a cikin gagararren littafinsa Alƙur'ani mai girma: innahu laqur'anun karim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلا أقسم بمواقع النجوم، وإنه لقسم لو تعلمون عظيم، إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون، لا يمسه إلا المطهرون، تنزيل من رب العالمين. صدق الله العظيم. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin littafinsa mai girma mai albarka, Kitabun Mubarak, littafi da yake tsatsage, yake tsatsage, yake tsatsuba da albarka. Wa hadha kitabun mubarakun anzalna. Mai Allah ya faɗi? Thumma awrathna alkitab.
ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا، فمنهم ظالم لنفسه، ومنهم مقتصد، ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله، ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا، ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن، إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله، لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب.
اللهم اجعلنا منهم. Kada karatun ya tsayi, ba za mu fassara waɗannan ayoyi ba, amma gwargwado kowa ya fahimci me Allah Subhanahu wataala yake nufi. Allah ya sanya mu daga cikin bayinsa mariƙa Alƙur'ani na haƙiƙa, masu aiki da shi, masu kamantawa, bijahi sayyidil anami wa ali.
Allah ce sai muka gadar da wannan littafi mai albarka, Alƙur'ani mai girma, ga wa'inda muka zaɓe su tuntuni daga cikin bayanmu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya mu cikin wa'innan bayi nasa da ya zaɓa, ya gadar musu da littafinsa Alƙur'ani, ma'ana ya musu baiwar shi, ya ba su shi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wa alihi ya faɗa a cikin hadithinsa mai girma, hadithin da Nasa'i ya rawaita a cikin Al-Kubra, cewa ma'aikin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna lillahi ahlin minan nas, hakika Allah yana da iyalai a cikin mutane wa'inda ya halitta. Qalu, sahabbai da suka ji wannan magana sai suka ji kamar ta yi nauyi, Allah na da iyali, ahali. Qalu, sai sahabbai suka ce, ya Rasulullahi, manhum, suwaye ahalin Allah a cikin mutane kuma? Qal, sai ma'aikin Allah alaihi salatu wasallam ya ce, hum ahlul Qur'an, ai ba wasu ba ne ahalin Allah, iyalin sa, face ahalin yi masa ruku da Alqur'ani, marƙa littafin sa Alqur'ani, masu kankame ma Alqur'ani, masu dimimiya Alqur'ani, masu faɗi tashi da Alqur'ani, laila nahar, dare karatu, safiya karatu, hantsi karatu, rana karatu, yamma karatu, kullum jiddadin wala hairin ta bakin masu magana. Hum ahlul Qur'an. To masu wannan sufa su ne ahlul la. Hum ahlul Qur'an. Su ne ahalin riko da Alƙur'ani, su ne iyalan Allah, su ne ahalin Allah. Wa khassatu, ma'aikin Allah ya ƙara ya ce kuma su ne bayansa na musamman, keɓantattu, special. Ja'alana Allahu wa thabbatana fihim, Allah ya sanya mu ya tabbatar da mu a cikinsu. To alhamdulillah, ya kai mai kwaɗayin Alƙur'ani, mai kwaɗayin haddasa, mai kwaɗayin iya rubuta shi, ka sani lallai lallai rubutun Alƙur'ani mai girma yana da buƙatuwa zuwa abubba alal aƙalli guda biyar, alal aƙalli guda biyar, domin sun wuce haka. Domin Allah na bar kusan wasu biyar ɗin, saboda banda wanda na kawo ko zan kawo yanzu, na bar alal aƙalli baitin nan na Imami Sidina Ali ibn Abi Talibin karamallahu ta'ala wajhahu wa radiyallahu ta'ala anhu, inda yake cewa
ala lan tanala al-ilma illa bi sittatin sa'umbika an majmu'iha bi bayani ذكاء وحرص واصطبار وبلغة وإرشاد أستاذ وطول زمان.
ذكاء وحرص واصطبار وبلغة وإرشاد أستاذ وطول زمان. Sai ka tambayi malami mai jin larabci maka bayani. Lokaci ba na so program ɗin ya nauyi, in ya nauyi yakan yi wahalar downloading, kuma yakan yi wahalar sauraro wajen mutanenmu 'yan yau. Wa kana al-insanu ajula, mun fi so shaf shaf faka faka ai abu cikin minti 3, 4, 5 an gama da shi. To masha Allah, kamar yadda na ce haka abin yake insha Allah. Rubuta Alƙur'ani ko iya rubuta Alƙur'ani daidai yadda yake a cikin littafin Alƙur'ani lallai yana buƙatar abubuwa guda biyar alal aqal, amma fa na bar wasu da yawa, amma dai wa'innan suna cikin jigo. Amma idan ka haɗa da wa'incan da na waƙe da Sayyidina Ali ibn Abi Talib ya waƙe a cikin baiti, to sai ka ji sabubba da sila ta iya rubutun Alƙur'ani ta haɗu cuf a gabanka. Abu na farko ya kai alaramma ko mai shauƙin Alƙur'ani shine ninnike Alƙur'anin, daddake Alƙur'anin, a niƙe shi ya yi laushi, ya laushi, ya koma fulawa ko ya koma siminti, kamar garin fulawa, kamar garin siminti matsalan kenan, ya yi tubis. Haka ne har dai ya zame maka tamkar biya karatun Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, malik yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, Siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, amin. Ba ma ka ji a ranka cewa zaka bata, duk da in batan ya zo, ai a basmala ma sai a ɓaci. Qur'ani ne fa, innahu lakitabun aziz wa innahu lakitabun aziz, littafi ne gagararre, a ajazal khalqa turran, ya gagari halitta baki ɗaya, almalaka wal insa wal jinna, mala'ika da mutum da aljini, alqur'ani. Don haka manzo Allah yake cewa ku kula da bibiyar shi, kar ku yi wasa wajen bibiyar shi, dandanan yake so balewa fiye da saurin so balewar raƙumi daga dabaibayinsa. Ko kuma idan bai zama kamar Fatiha ba, to a iyayi a ga ya zama kwatankwacin sauƙin da Fatiha ta yi a harshe. A ce kau ƙur'ani ya koma kamar Fatiha ko kusa da Fatiha wajen taushi da kyau da gyaruwa. Wannan yana kasancewa ne ta hanyar ƙoƙari da ijtihadi, namijin ƙoƙari da ijtihadin gasken gaske, ya zamana kuma wannan ƙoƙarin ba ɗan takaitacce ba, kamar yadda imami ya ce ƙulu zaman ɗin nan a daɗe ana yi, domin akwai wanda zai buga alƙur'ani faka-faka ya gyaggyara, kuma ya iya rubutun alƙur'ani, amma irin shi ne da wata guguwa ta taso sai a nemi abin a rasa. Da bambanci da wanda ya tsaya ya bauti ya ɗau dogon lokaci, abin ya zame masa jinin jiki ya bi ɓargonsa. Haka ne? To in aka daɗe ana yi, Allah Tabaraka wa ta'ala zai bada abin nema. Yana cewa Maula subhanahu wa ta'ala a cikin littafin sa mai albarka, wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, wanda suka yi ta ƙoƙari a cikin ƙoƙarin fahimtar hanyar alqur'ani, Allah ya ce lallai haƙiƙa wallahi za mu ba su hanyoyinmu, za mu sauƙaƙe hanyoyinmu a gare su, ma'ana abin neman su zai zo hannunsu. Inna Allah la ma'al muhsinin. Imami yana cewa a cikin hikinkimun maganganunsa alaihi salatu wassalam, man istadama qar'al babi walajja walaja, duk wanda ya nace wa ƙwanƙwasar ƙofa, haka ne, walajja ya nace, walaja zai shiga, za a gaji a zo a buɗe masa. In ma bacci mai gida yake yi, zai ƙarar da lokacin baccinsa wajen ƙwanƙwasawar, in ƙwanƙwasawar ta kai ƙwanƙwasawa, ya ƙarar da lokacin baccinsa wajen ƙwanƙwasawar, har baccin ya ishe shi, da ya wata bugawas ƙurum sai a zo a buɗe ƙofa, ba sai shiga ba. To haka alƙur'ani yake, wanda ya naci ya tsaya tsayin daka, Allah ya ga da gaske yake, himma ta kai himma, to lokaci ɗaya kawai za a zara sakata ya shigo, magana ta ƙare. Bai ma san yadda aka yi ƙur'anin ya masa kiliya ba. Na biyu, hanya ta biyu wajen gane ya za a samu damar iya rubutun alƙur'ani, ya za a iya rubuta alƙur'ani. Na biyu shine me? A na uku za mu shiga, mun yi na biyu ko? Mun yi na biyu. Haka yake, na biyun dai shine za a yanzu. Abu na biyu shine mutum ya fitittike, ya nace, ya ga ya koyi yanda ake fitar da haruffan alkur'ani, ya san makharij na dukkan huruf ɗin nan alhija'iyya. Kowane baƙi ka san ya mafitarsa take, kuma in ka koya duk sanda za ka yi karatu, nazaran ne au an zahari qalb, da ka ne ko da kallo, ya zamana kana iyayenka ka ga kowane baki ka bashi haƙƙinsa, ya zame maka jinin jiki, baka iya faɗin baki sai a bisa ƙa'idarsa, a bisa mafitarsa, yanda aka gini mafitarsa haka kake fitar da shi. To shine zai taimake ka wajen sanda ka zo ya rubutu, da ka zo rubutu baka shakkun wai nan sinin ne ko sadun ko sa'un, zalun ko zayin ko zadun, baka da wannan rikici. Tuni ka riga ka gogar da kanka, ka horar da kanka wajen ka ga kowane baki ka ɗora shi a mafitarsa. Lallai wannan yana taka rawar gani, yana taimakon mutum wajen ya ga ya iya rubuta kalmomin alkur'ani a irin yadda suke rubuta cikin alkur'ani ƙwarai da gaske. Abu na uku shine cuɗanyar ma'abota wannan sha'ani mai ƙima, mai tsada, sha'ani maɗaukaki. Ma'ana cuɗanyuwa da ma'abotan alkur'anin gogaggun wanda suka kai fagen rubutawas, a dinga cuɗanyar su ana tarayya da su. Wannan yana ingizowa, yana ainihin sadar da mai shauƙin rubutun alkur'ani zuwa ya ga ya samu rubuta alkur'anin.
Abu na huɗu shine koyan rubutun Alƙur'anin ko akan allo ko kuma akan wasu takardu na musamman temporary, ba takardun Alƙur'anin ba, ba da niyyar rubuta Ƙur'anin ba. Eh, kenan abin da ake kira satu kenan. Ka sayi littattafai 20-20 ko 40-40, kai ta cika su, kana sumuni sumuni ko rubu rubu, gwargwadon dai himmarka da irin baiwarka, kana kawo ma gwani yana dubawa, yana tabbatar maka, nan kuma yana kore maka. Haka ne? Abu na huɗu kuma shine me? To ai mun yi na huɗu, ko da dai ban faɗi huɗun ba, to abin da na faɗi shine na huɗun. Koyan yanda ake rubuta Alƙur'ani, ko dai akan allo, kamar yadda shi ya fi shahara, ko kuma akan takarda. Wasu akan takarda suke gyara Alƙur'anin, kuma ya gyaru gyara mai kyau fiye da duk tunanin mutum. Haka ne? Sai na biyar shine koyan rubuta kalmomi masu rikici, masu wahala a cikin Alƙur'ani mai girma. Su kuwa wa'innan suna da ɗan dama, suna da yawa. Duk wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya masa muwafaƙa ya tattaro wa'innan abubba, ko in ce kayan aiki ma kawai kai tsaye na rubuta Alƙur'ani guda biyar masu ƙima, lallai zai iya rubuta Alƙur'ani cikin daɗin rai, hankalinsa kwance. Allah ya sauƙaƙe mana fahimtar su da zamansu a zuciya. Yana daga kalmomi masu rikici wajen rubutu, masu wahala tantancewa, in ba Allah Tabaraka wa Ta'ala ya wafaƙar da kai ba ta hanyar wani malami masani ba, ko ta hanyar baiwar Ubangiji ba, shine sanin abin da zai zo yanzu. Mu ɗan fara koyan abu ɗaya zuwa biyu a program na gaba, sai mu ɗora. Ka sani ya kai wannan mahaddaci na Alƙur'ani ko mai shauƙin iya rubutun Alƙur'ani, ana yanka an daga jikin la, Allah kenan ko, a yanka Allah, kakka sa alif, ka zo ka sanya lam alif Allah, kai ma lam alif shadda Allah. A'a, ana yanka an daga jikin la, ma'ana kai alif da nu'ara an, sai kuma ka zo kai la lam alif. Fi asharati mawadi'a, a wuri 10 ake raba an da la. Wuri 10 ne cikin Alƙur'ani, babu na 11. Su ne kamar haka:
حقيق على ألا أقول على الله إلا الحق.
Na biyu,
ألا يقولوا على الله إلا الحق ودرسوا ما فيه.
Dukkaninsu a cikin Suratul A'raf. Na uku, wanne ne na uku?
ألا ملجأ من الله إلا إليه ثم تاب.
Wannan a cikin Suratul Tauba ne, Bara'a kenan ko? Sai na huɗu,
وأن لا إله إلا هو.
Na biyar, banda wa Allah ilaha illahu, sai kuma
ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم.
Dukkaninsu biyun nan wanda ban faɗi surar da yake ba, shi Allah yankakki da wannan Allah na biyu, suna cikin Suratu Hud, in mutum ya caza zai same su. Sai na nawa? Sai na shida.
ألا تشرك بي شيئا وطهر بيتي.
A cikin Suratul Hajj. Shi ma wannan Allah ɗin ana yanke shi daga jikin la, a yanke shi ta hanyar sanya nu'ara tsakanin alif da lam alif, shine an yanka. An fahimta? Kuma yanka wannan tana ba mai karatu damar sanya waƙafi idan ya ji numfashinsa zai ƙare, an yadda ƙwarai da gaske. Misali, a ce ka ɗauko farkon ayas, kana zuwa an, sai ka ji numfashi zai tsaya, to kakka ce, za ka iya cewa an, tun da dama mai yankakka ce. An fahimta? Amma inda haɗaɗɗa ce, ba dama ka ce an, dole sai ka kai la ɗin nan, dole ne Allah. Da fatan an fahimta. Na bakwai,
ألا تعبدوا الشيطان. ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان.
Allah shi ma yankakke ne kamar yadda waɗanda suka gabata suka gabata.
Wannan yana cikin Suratu Yasin. Sai faɗin Allah Tabaraka wa Ta'ala na nawa kenan? Na takwas.
Wa alla ta'alu ala Allah.
A cikin Suratul Dukhan. Sai na nawa? Na tara.
Alla yushrikna billahi shay'an wa la yasriqna wa la yaznin.
A cikin Suratul Mumtahana. Suratul Mumtahana. Sai me na nawa? Na 10 kenan ko? Na ƙarshe, faɗin Allah,
alla yadkhulannaha al-yawma alaykum miskin.
Shi ma kamar yanda ‘yan uwansa suka gabata haka yake. Akwai nu'ara tsakanin alif da lam alif, ma'ana an ɗin nan yankakka ce daga jikin lan. Wannan karatu yana cikin Suratul Qalam, Suratu Nun, Nun wal qalami ma yasturun. To waɗannan su ne guda 10 a cikin Alƙur'ani, an la guda 10 cikin Alƙur'ani wanda suke yankakku. Ana yanka su ta hanyar sanya nu'ara tsakanin alif da lam alif, Allah. A gane? Allah ne mai nu'ara guda 10. Ba su da na 11. Amma mai gogaggun Alƙur'ani na asali suka ce saɓani ya zo a wuri ɗaya cikin Alƙur'ani, cikin Suratul Anbiya'i. Ina ne aka yi saɓani? Faɗin Maula Subhanahu wa Ta'ala,
Allah ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin.
Allah ilaha illa anta ɗin nan, a wani sashi na littattafan Alƙur'ani ana wasli, ana haɗa an da lam alif kawai, ma'ana babu wannan nu'ara, kawai alif lam alif Allah. A wannan karatu na cikin Suratul Anbiya, daidai wannan wuri da na karanta. A wasu Alƙur'anan babu nu'ara, wasli ake. A sashin wasu Alƙur'anan kuma ana qat'i, sai su koma nawa kenan? 11. Amma fa wa alaihi al'amal. Wa alaihi al'amal. Malam ya ce, amma aiki da yankawar a kan shi ake. Sai su koma 11 kenan ko? Yawwa, in ka haɗa da na Suratul Anbiya ɗin nan, Allah ilaha illa anta, sai ya zama 11. Amma fa duk wani Allah da baka ji mun kawo shi a cikin ƙarƙashin wannan program ɗin ba, a wannan muhadarar ba, ka sani mausuli ne, abin sadarwa ne da lam ɗin. An ɗin, alif ɗin shigewa take, ko in ce nunun ɗin shigewa take cikin lamun. An fahimta? Kamar misalin faɗin Allah,
ألا تزر وازرة وزر أخرى.
Cikin Suratul Najm. In ka duba za ka ga babu nu'ara tsakanin alif da lam alif. An yi wasli, an sadar da nu'ara cikin lamun ɗin ta shige. Haka ne? Sai faɗin Allah,
وألا تعلوا علي، ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين.
Allah ta'alu alayya, shi ma an yi wasli, an shigar da nunun ɗin Allah cikin lam alif. Misali yake baka na sauran waɗanda su ne masu wasli, ya kawo misali guda biyu cikin Allah Allah da ake waslinsu, ake waslin nunun ɗinsu cikin lamun. Da fatan Allah ya sanya an fahimta, Allah ya mana muwafaka. Kar a manta da subscribe na wannan tasha mai albarka. Ja'alana Allahu min ahlihi wa khassatihi ahli al-Qur'an. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Insha Allahu za a saurari zama na biyu zai biyo baya. In a na biyu mun gama shi kenan, in bai biyo ba za mu sa na uku. In na uku mun sallami karatun shi kenan, in ba mu kammala ba na huɗu, har dai mu je ƙarshen abin da muke ganin shine ya kamata a ce an rairaye an fahimtar da 'yan uwa ɗalibai, 'yan uwa, da fatan Allah ya ba mu albarkar Alƙur'ani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.